Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. Yau fa an taɓo fayil ɗin manya, in ji Saima tana kallon Kozim da ta jingina da filo, idanuwanta a limshe tamkar mai bacci. A hankali ta buɗe idanuwanta tare da faɗin, "Doctor, ina son yin wanka. Yanzu dare yayi Kozim, ki bari sai da safe. Please, yanzu nake son na yi, bana jin daɗin jikina kwata-kwata." "Okay, bari in haɗo miki ruwan wankan to." Saima ta faɗa, daga haka ta miƙe tare da nufar banɗaki. Bayan kamar minti 5 ta gama haɗa wa Kozim ruwan wankan, da taimakon da ta cire kayan jikinta sannan ta wuce banɗaki. Bata wani jima ba ta fito. Dama tuni Saima ta ciro mata kayan da ta sanya. Tana gama shafawa jikinta cream ta saka su a jikinta. A ranar dai Saima a gidan nan ta kwana. Ganin Kozim ɗin sai a hankali saboda ba ƙaramin dukan ta zazzaɓin yayi ba. Washe gari ko da Kozim ta tashi ta samu ƙarfin jikinta sosai saɓanin jiya. Da ƙyar Saima ta tirsasa ta yi breakfast ɗin kirki. Bayan sun gama breakfast ɗin ne suka yi wanka sannan suka fito falo suna kallon labarai. A haka Mariya ta same su da ladabi ta gaishe su, suka amsa mata fuska a sake. Nan sai ke sanar mata Kozim bata ji daɗi ba. Cike da alhini ta yi wa Kozim ɗin sannu, ta amsa mata sannan ta bar wurin domin fara gudanar da ayyukanta. Shi ko Honorable faɗi yake, "Wallahi tallahi yanda na tafka asarar dukiyata sai na tabbatar na zamo sanadin rasa rayukan miliyoyin mutane a cikin jihar nan." Haka Honorable Atiku yake ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Kafaɗarsa Alhaji Zubairu Naira ya dafa ya ce, "Ka yi haƙuri mana Honorable." Bige hannunsa ya a fusace ya ce, "Ka yi min shiru, duk ba kai ne silar faruwar hakan ba gare ni? Ban fahimce ka ba Honorable, me kake nufi da ni ne sila?" "Shakka babu, kai ne aka biyo sahunka kaddara ta ritsa da ni, haka zuciyata ke raya min, saboda haka ba zan taɓa yarda ba, sai dai mu raba asara Alhaji Zubairu." Cikin ɓacin rai Alhaji Zubairu Naira ya miƙe tare da faɗin, "Wannan ai zancen banza ne kake yi, dan kawai kaddara ta gifta maka sai ka ɗora alhakin laifin a kaina, ba zai yiwu ba wallahi samsam." Shi ma Honorable Atiku miƙewa ya tare da faɗin, "Ƙwarai da gaske dole ne in ɗora alhakin hakan akan ka mana. Honorable Atiku, ka daina kwana-kwana, kawai ka fito fili ka ce Zubairu Naira kai ne ka turo min jami'an tsaro suka kama mutane na da kayana. Don na fahimci abin da kake son ka faɗa kenan." Alhaji Zubairu Naira da ransa ya kai kololuwar ɓaci ya faɗa hakan. Shi ma Honorable Atiku cikin tsananin ƙunar zuciya da ɓacin ran da ya fi nasa ya ce, "To waye sani abu a cikin duhu, saboda yanzu zamani ya canja, mutane ba abin yarda ba ne. Sai ka zo kana tare da mutum da zuciya ɗaya kuma tsakani da Allah, amma shi yana can yana yi maka zagon ƙasa." Daga haka wani sabon rikici ya sake barkewa tsakanin su, tamkar za su daki juna. Kowa sai faman ɓaɓatu yake yi cike da ƙunar rai. Ba ma kamar Honorable Atiku da ya tafka babbar asara. "Ya isa haka mana," Alhaji Almashkul ya faɗa a mugun hasale yana mai buga ƙaton teburin da ke tsakiyar su, don ya lura rigimar tasu ba mai karewa ba ce idan har bai saka bakinsa ba. Kasancewar yana sama da su sannan suna matuƙar bashi girma. Babu wanda ya sake cewa komai daga cikin su, suka koma mazaunansu. Sai dai fuskar kowannensu a murtuke tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Cike da takaici Alhaji Almashkul ya ci gaba da faɗin, "Gaskiya kun yi matuƙar bani kunya, ban yi tsammanin haka daga gare ku ba wallahi. Ku bar mu mu ji da abin da yake damun mu mana, amma kun tsaya kuna faman wasu maganganu marasa kan gado da ma'ana, sai ka ce wasu ƙananan yara. Kun riga da kun san cewa mun hallara a wurin nan ne domin nema wa kawunan mu mafita akan gagarumar matsalar da ke shirin tunkaro mu. To amma me yasa za ku tsaya kuna wani tada jijiyoyin wuya tamkar wasu zakaru? A gafarce mu mai gida, mun daina kuma hakan ba zai ƙara faruwa ba," in ji Alhaji Zubair yayin da Honorable Atiku ya ɗauke kai yana huci. "Shikenan ya wuce," Alhaji Almashkul ɗin ya faɗa yana mai cire glass ɗin idonsa ya ajiye akan tebur. Shi dai Alhaji Lati har zuwa lokacin bai iya cewa komai ba, haka ma Honorable Atiku bai sake cewa wani abu ba. Sai saka da warwara yake yi a ransa saboda ya san ba za su taɓa fahimtar irin yanayin da yake ciki ba a halin yanzu. Shi kaɗai ya san yadda yake ji da kuma irin adadin asarar dukiyar da ya tafka, wacce ya ɗauki alwashin sai ya ɗauki fansa mara adadi a kanta, sai ya yi sanadin rasa rayukan mutane da dama. Hakan kawai ne zai rage masa raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. "Honorable Atiku, ka sake magana da kwamishina kuwa?" Tambayar da Alhaji Almashkul ya jefo masa kenan. War ta dawo da shi hayyacinsa, sai da ya sauke wata bahaguwar ajiyar zuciya kana ya yi ƙarfin halin faɗin, "Tun bayan kiran da na yi masa na sanar da shi abin da ke faruwa ban sake bi ta kansa ba. Sai dai misalin ƙarfe 3 na dare na ga kiransa amma bai ishe ni kallo ba." "Matsalar ka kenan, muguwan zuciya. Ai tun da kaga ya kira ka a daidai wannan lokacin ka san ba a banza ba. Yanzu dai kira shi mu jiya ake ciki, saboda wannan lamari ya wuce yanda muke tsammanin sa." Almashkul ya ƙara shi maganar a sanyaye ganin yadda Honorable Atiku ya yi wani kalar tausayi. Babu musu ya ciro wayarsa daga aljihun gaban rigarsa ya danna wa Commissioner of Police kira. Ringin biyu ya ɗauka inda ya saka wayar a handsfree yanda dukkaninsu za su ji. Kana ya ajiye akan tebur ya ce, "Ranka ya daɗe." Daga can ɓangaren kwamishina ya faɗa cikin ɗarɗar. Sai da Honorable Atiku ya rantse idanuwansa ya buɗe sannan ya iya furta, "Ina jin ka. Jiya na kira ka baka ɗaga ba. Wayar bata tare da ni ne. Menene ya faru?" "Dama ina son sanar da kai ne mun yi bincike sosai kuma mun samu nasarar gano jami'an.
Jami'an sirri ne suka kama mutanenka, sai dai ba mu da masaniyar inda suka kai su. Amma ka kwantar da hankalinka, a halin yanzu muna kan bincike domin gano daga wace jiha suka fito da kuma hukumar su. Ka gama? Honorable Atiku ya faɗa cikin ƙunar rai don bai yi zaton iya abin da zai faɗa masa ba kenan. Eh, ranka ya daɗe. To katse kiran. Kwamishina bai sake cewa komai ba, ya yanke kiran yayin da Honorable Atiku ya furzar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa. Tare ɗaukar wayarsa ya miƙe, kana ya ce, "Ina ga zaman mu a nan ba shi da wani amfani, kawai kowa ya yi ta kansa, ni kun ga tafiyata." Yana gama faɗin haka ya bar wurin a mugun fusace kamar wanda zai tashi sama. "Honorable Atiku, Honorable Atiku," Almashkur ya shiga kiransa, amma ko juyowa bai yi ba, balle har yayi yunƙurin dawowa. Inda suka bi shi da kallo har ya fice. Ware hannaye Alhaji Zubairu Naira yayi ya ce, "Mai gida, ka rabu da shi kawai, shi da kansa zai dawo idan ta kace me masa. Mu dai yanzu mecece mafita ta farko?" Sai a lokacin ne Alhaji Lati yayi magana ta hanyar faɗin, "Sake tuntuɓar kwamishina domin sanin kwanan zancen akan binciken da suke yi. Hasashe na yana bani wannan yarinyar da Honorable Atiku ya ce ya gani ba ta rasa nasaba da alaka da wannan jami'an tsaron. Zuciyata ta raya min hakan tun farko, faɗa ce kawai ka riga ni," cewar Alhaji Almashkul. Daga haka suka ci gaba da tattaunawa domin nema wa kawunansa mafita tun kafin lokaci ya kai ga ƙware musu asirin su ya tona a idon duniya. "Kuzim, ina ga ya kamata in je gidan su Hisham in duba inna. Daga can zan wuce gida, sai zuwa ƙarfe 2 zan dawo, sai mu je wurin salon ɗin." Sai mata faɗa tana kallon Kuzim da hankalinta ke kan TV tana kallon labaran da ake yi. Ba tare ta kalle ta ba ta ce, "Alright, sai kin dawo, ki gaida momi." Miƙewa sai mata yi tare da faɗin, "Waye yar aikenki?" Sai a lokacin ne Kuzim ta kalle ta tare da galla mata wata uwar harara. Bata dai ce komai ba, ta ci gaba da kallon labaranta. Murmushi sai mata yi, sanin ta nufi ɗaki ta ɗauko mukullin motarta tare jakarta da kuma wayarta. Daga haka ta yi sallama da Kuzim ta bar gidan. Kuzim kuwa miƙewa ta yi ta koma ɗaki, ta hau kan gado tare da ciro wayarta a ƙasan filo ta kunna, don tun jiya a kashe take. Ko minti 5 bata yi da kunnawar ba wayar Bilal ta shigo. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta ɗaga kiran. "Kuzim, lafiya kuwa tun jiya nake kiran wayarki a kashe?" Bilal ya faɗa cikin son ɓoye tarin damuwar da yake ciki akan rashin samun nata don kar ta tuhume shi. Dan guntun murmushi ta saki, kana ta ce, "Ayya, wallahi bana jin daɗi ne, shi yasa kawai na kashe." "Subhanallah, me yake damun ki? Amma da sauƙi ko? Kin je asibiti kuwa?" Bilal ya jero mata tambayoyin a ɗan rikice. Kuzim ba tare tunanin komai ba ta ce, "Wallahi zazzaɓi ne, amma yayi sauƙi." "Kin tabbatar?" "Eh," ta faɗa a hankali tana mai tankwashe duka kafafuwanta biyu. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Masha Allah." Jin bata sake ce masa komai ba ne ya sanya sa ci gaba da faɗin, "Kafin nan da kwanaki 3 zan kammala bincike na akan Alhaji Mashkul." Cike da farin ciki Kuzim ta ce, "Madalla da kai Bilal, Allah ya taimaka." "Amin Kuzim, kin san wani abu?" Sai ta ɗan juya ƙwayar fararen idanuwanta sannan ta ce, "A'a, menene?" "Hakimin ƙauyen nan fa tare yake da ɗan iskan nan Mabu, sannan shine ya karya alƙadarin tambayar da ke cikin ƙauyen." Ɗan waro kyawawan idanuwanta ta yi waje tare da saurin faɗin, "Da gaske?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Daga haka ya shiga bata labarin wayar da ya ji yana yi tun daga farko har ƙarshe. Ta ce, "Lallai wannan mutumin tantiri ne, dole mu yi gaggawar dakatar da mugun nufinsa tun kafin ya kai ga cimma nasara." Kuzim ta faɗa ranta ɗan ɓaci. "Hakan ya dace, bari na barki ki huta, an jima sai mu ƙarasa ko?" Ta ce, "Alright." Tana jin ya yanke kiran ta ciro wayar daga kunnenta tare da sauke wata ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu aka fara wasan." Shigowar wani kiran a wayarta ne ya sanya ta haɗiye sauran zancen. Ta ɗaga kiran ta ce, "Barka da safiya sa." Daga can ɓangaren BJ Atiku Tanko ya ce, "Yauwa Kozim, me yake faruwa ne wayar ki ta kasance a kashe tun jiya?" Bata tsaya ɓata lokaci ba, shi ma ta yi masa bayanin bata jin daɗi ne, inda ya mata sannu cike da alhini sannan ya ɗora da faɗin, "Hamza ya sanar da ni sun samu bindigogi ƙirar AK-47 shaƙe a cikin waɗannan motoci." Fuskar Kozim ɗauke da mugun mamaki ta ce, "Yanzu sa dama bindigogi ne a cikin waɗannan kwalayen? Wallahi na yi zaton miyagun ƙwayoyi ne." "Ƙwarai da gaske Kozim, sai dai an samu magunguna a cikin wasu tsirarin kwalaye waɗanda suke amfani da su wurin ɓadda kama." Girgiza kanta ta yi alamar gamsuwa tamkar tana gaban sannan ta ce, "Gaskiya na jinjina wa jami'anmu. Allah ya ƙara ba mu nasarori akan dukkan wani aiki da muka sanya a gaba. Kafin a jinjina musu, ke ya kamata a fara jinjina wa Kozim saboda ke kika fi cancanta." Dan murmushi mai sauti ta ce, "Thank you sir. Yauwa, ki kula sosai, idan akwai wata matsala komai kankantar ta kar ki sanya ko garaje wurin sanar mana. Duk da cewa na yarda da jarumtarki." "Okay sir," ta faɗa cike da girmamawa. BJ bai sake cewa komai ba ya yanke kiran, inda Kozim ta ajiye wayar akan filo tare da sakin wani ƙayataccen murmushin farin ciki akan wannan nasarar da suka yi. Ta sani wannan kawai ya isa ya ƙara ɗaga darajar hukumar sa idon duniya. Lokaci ɗaya ta ji wani irin ƙwarin gwiwa da jarumta sun bijiro mata akan wannan aikin, duk da ta san akwai tarin ƙalubale daban-daban a gaba, amma hakan bai wani dame ta ba, ita nasarar kawai take hangowa. Gudu take na fitar hayyaci a cikin dokar dajin yayin da wani mutum ke biye da ita a baya, shi ma a guje. Fuskarsa a rufe da baƙin kyalle, hannunsa na hagu kuwa riƙe yake da wata dalleliyar wuƙa mai shegen kaifi, har wani ɗaukar idanu take yi don sabuntaka.
Tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce daƙiƙa 5 ba. A galabaice ta ɗan juyo domin ganin ko ya kusa cin mata, sai kuwa ta ga yana gab da isowa gare ta. Hakan ya sa ta ƙara ɗaga ƙafarta, sai dai cikin rashin sa'a ta ci tuntuɓe da wani dutse da ke gabanta, wanda sanadiyar hakan ya sanya ta faɗuwa a ƙasa. Kafin ta yi yunƙurin miƙewa, wannan mutumin ya iso wurinta tare da bushewa da wata mahaukaciyar dariya. Ya ce, "Ke a tunaninki za ki iya tsira daga hannuna ne? To kar ma ki yaudari kanki, dan yau ajalinki ya zo." Yana gama faɗin haka ya ɗaga wuƙar, bai wata wata ba ya luma mata a ciki. "Kuzim!" Mejo Khalil ya kira sunanta cikin muryar da ta karaɗe ilahirin ɓangarensa tare da saurin buɗe idanuwansa da ke cike tab da zallar firgici. A guje Ammi da ke tsaye a dining area tana yi wa breakfast ɗin da ke jere akan dining tun safe da aka ajiye masa kallon mamaki. Ta faɗo ɗakinsa har tana shirin cin tuntuɓe. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalil, lafiya? Me ke faruwa ne?" Ta shiga tambayarsa cikin rawar murya. Daidai lokacin take isowa bakin gadonsa, saurin mai da idanuwansa yayi ya limshe tare da sauke wata bahaguwar ajiyar zuciya. Lokaci ɗaya mummunan mafarkin da ya akan Kuzim ya shiga dawo masa sabuwa kwakwalwarsa. Hakan ne ya haddasa masa bugun zuciya mai tsananin gaske, yayin da ɗaya ɓangaren na zuciyar tasa cike take da tarin zulumi da fargaba. Sai dai kuma ya yi saurin jan wani siririn tsaki. A ransa yake tambayar kansa, wai me yake shirin faruwa da ni ne haka? Menene damuwata da wannan yarinyar da har nake mafarkinta? Fuska ɗauke da tarin damuwa, Ammi ke ci gaba da kallonsa. Ganin yadda duk ya biya har gitse har 'yan rama yayi. Ta ce, "Khalil, tambayar ka fa nake yi, kayan min shiru. Menene yake faruwa?" Kin cewa komai yayi har lokacin. Hakan ya sa Ammi ta zauna a gefen gadon. Ta ce, "Don Allah, jibi duk yadda ka bi ka rame kamar wani wanda ya kwanta ciwo. Hakan kawai ya isa ya sanar da ni akwai abin da ke damun ka wanda kake ɓoye min." Ta ƙarashe maganar a raunane, sai dai har lokacin bai ce mata komai ba. Bai kuma buɗe idanuwansa ba ya kalle ta. Dan shi kansa bai san takamaimai abin da zai faɗa mata yana damunsa ba. "Shikenan, ka ci gaba da zama da damuwarka, Allah ya kyauta." Ta sake faɗa masa cike da takaicin rashin tankawarsa tare da miƙewa da nufin barin ɗakin. Sai dai taku ɗaya zuwa biyu ta ji ya riƙo hannunta. Hakan ne ya sanya ta saurin juyowa ta kalle shi. Sai ta ga murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa wacce ta yi fayau da ita. Tarin kunci da damuwa suka bayyana ƙarara a kanta. "Ki yi haƙuri Ammi," ya faɗa mata a hankali. Cike da ƙauna da tausayin ɗan nata ta dawo ta zauna tare da dafa kafaɗarsa ta ce, "Duk wata uwa ba za ta so ganin ɗanta cikin damuwa ba, saboda damuwar da za ta shiga a lokacin sai ta ɗara wacce yake ciki. Don Allah yaro na, ka sanar da ni abin da yake damunka, ko zan samu nutsuwa a cikin zuciyata tare da kwanciyar hankali." Girgiza kai yayi saurin yi tare da faɗin, "Babu abin da ke damuna Ammi." "Ƙarya kake yi Mejo." Maganar wani saurayi ce ta ratso cikin kunnuwansu. Hakan ya sanya su saurin kai dubansu zuwa gare shi. "Habib," Ammi ta kira sunansa a hankali tana ɗan sakin fuskarta don ɓoye damuwar take ciki. Yayin da Khalil ya shiga aika masa da wani irin kallo. "Don Allah Ammi, ki daina ɗaga hankalinki akan wannan ja'irin yaron. Ni kaina ba da masaniyar abin da ke damunsa, amma hasashe na yana bani dukkan abin da ke damunsa ba zai rasa nasaba da soyayya ba. Dan na san a duniyar nan babu abin da Khalil ya nema ya rasa, ballantana har ya sa kansa a cikin wannan halin." Waro idanu waje Khalil ya yi jin abin da Habib ɗin ya faɗa masa tare da sakin baki yana kallonsa. Yayin da Ammi ta yi wani irin murmushi ta ce, "Habib, kamar fa akwai ƙamshin gaskiya a cikin maganar ka. Don kuwa har wani suna na jiya ambata ɗazu, kuma ina da yaƙinin sunan mace ne." Kwashewa da dariya Habib ya ce, "Allah ko Ammi?" Ita ma 'yar dariyar ta yi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa. Ai kawai ki bar ni da shi Ammi, tunda har mun riga da mun harbo jirgin sa ba zai ɗaga mana hankali ba. Duk inda muka yi da shi zan same ki in sanar da ki." Wani kyakkyawan murmushi Ammi ta sakar masa tare da faɗin, "To shikenan yaro na." Tana gama faɗin haka ta miƙe domin barin ɗakin. Sai da Habib ya ga fitar ta kana ya maido dubansa ga Khalil wanda tun ɗazu yake ta faman aika masa da sakonnin harara. Gwalo ya yi masa sannan cike da shakiyanci ya fara waƙar soyayya ruwan zuma ce mun sha ta mun gani. Filan da Khalil ya wullo masa ne ya sanya shi katse waƙar yana mai kyalkyalewa da dariya har da su riƙe ciki. Tsaki Khalil ya ja cike da jin haushin aminin nasa. Ganin dai Khalil ɗin ya waske ne ya sanya Habib ɗin tsaye da dariyar tare da zama a gefensa ya ce, "Maza, wai me gaskiyar abin da ke damun ka? Ko dai akan dakatarwar da aka yi maka ne a hukumar ku?" Tsaki Khalil ya ja tare da faɗin, "Wani lokacin kai banza ne wallahi, ko da yake ba zan ga laifinka ba. Aikin wiwi ne. Kai a bahagon tunaninka dan kawai an dakatar da ni daga wancan kaskantacciyar hukumar shine zai zama min damuwa? Never wallahi. Sannan ka fi kowa sanin babu wani abu da zai zama wa Khalil damuwa bai kawar da shi ba." Ya ƙara shi maganar cike da isa da takama yana wani hura hanci. Dan ware hannaye Habib ya ce, "Waye sani ko a wannan karin abin ya fi ƙarfinka, shi yasa kana ji kana gani kawar da shi ya gagare ka har ya zama maka babbar damuwar da dukkan wanda ya kalle ka zai tabbatar da kana dulmiya a cikin ta. Ƙarya ne wallahi," in ji Khalil ya faɗa a ɗan fusace. Kana ya miƙe ya isa wurin dispenser ya tsiyayi ruwa ya ɗan kurɓa. Murmushi Habib ya ce, "Kwantar da hankalinka mana abokina, ni ma na san kai ɗin jarumi ne na gaban kwatance, kawai dai tsokanar ka nake yi." Wani mugun murmushi Khalil ya wurga masa tare.
Tare da jan guntun tsaki, kana ya iso bakin gadon ya sori wani farin towel wanda ke ajiye akan bedside. Daga haka ya nufi hanyar zuwa ban ɗakinsa, yayin da Habib ya bi shi da kallo yana murmushi. "Honorable, ya ake ciki ne? An gano inda su Zulin suke kuwa?" Hajiya Bahija ta faɗa a sanyaye tana kallon Honorable Atiku wanda ke faman haɗa wasu takardu yana turawa cikin wata katuwar jaka. Banza yayi da ita, ya ci gaba da yin abin da yake yi kamar bai san da wanzuwar ta ma a wurin ba. Ganin alamar har lokacin ransa a ɓace yake, sai bata sake yunƙurin magana ba, dan ta san halinsa sarai, ba ƙaramin aikinsa ba ne ya balbale ta da masifa. "Ki je ki shirya, an jima za mu bar ƙasar nan." Da ɗan mamaki akan fuskar ta ta kalle shi ta ce, "Ban gane ba, ina kuma za mu je?" A mugun hasale ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Wai ke wace irin dabba ce ne dan Allah, wadda baki iya bambance lokacin nutsuwa da na tashin hankali ba? Kina da matsala wallahi, wani lokaci abu kike yi kamar wata guzumar tunkiya." Yana gama faɗan haka ya miƙe tare da sunkutar jakar ya bar ɗakin a fusace kamar zai tashi sama, yayin da ta bi bayansa da kallon takaici, zuciyarta na yi mata wata irin suya tsabagen sukarta da kalamansa suka yi. Kuzim ko tana fitowa daga ban ɗaki wayar da ta fara ƙara alamar shigowar kira. Sai dai ko kallon inda wayar take bata yi ba, ta nufi bakin madubi ta ja abin zama ta zauna. A hankali ta fara murza lallausar fatar ta da tsadaddun body lotions ɗinta masu ƙamshin gaske. Bayan ta gama ne ta buɗe wani ɗan matsakaicin golden box da ke ajiye a gaban madubin tare da ciro taki ɗaya na wasu ƙananan 'yan kunne wanda ke jere a cikinsa ta makala a kunnuwanta. Jin shigowar wani kiran a wayarta ne ya sanya ta ɗan jan tsaki ta ce, "Kai, na gaji da wahalar ki Saima," ta faɗa a hankali tana ɗan dafe kanta, sai kuma ta miƙe ta nufi hanyar zuwa wurin gadon inda wayar take ajiye. Daidai lokacin da kiran ke yankewa, ɗaukar wayar ta yi tare da kiran lambar Saima. Bugu ɗaya ta ɗauka tana tsiwar, ana ta wani kiran mutum ya ki ɗagawa, mutum ya canja hali dai wallahi. Ɗan guntun murmushi Kuzim ta saki tare da faɗin, "Me zai hana a canja wa mutum ɗin hali ko kuma a bashi aro? Ashe ma har aro? To mutum ya zauna da abinsa mana kar ya canja. Au kenan halin mutum ɗin bai dame ki ba ko? Oho dai, kanki ake ji." Kusan a tare suka kirkire da dariya, kana sai mata ce, "Dama ba wani abu ba ne yasa na kira ki, sai dai in sanar miki babu batun fitar mu anjima, dan yanzu haka ina shirin zuwa asibiti. Muna da emergency patient ne da suka yi wani mummunan hatsari, suna matuƙar buƙatar taimakon mu." "Subhanallah," Kuzim ta faɗa tana zama a bakin gado, kana ta ɗora da faɗin, "Shikenan, Allah ya taimaka ya ba su lafiya." "Amin," sai mata amsa a sanyaye. Daga haka suka yi sallama. Miƙewa Kuzim ta yi, ta yi bakin closet ɗinta tare da buɗewa, ta ciro wasu kaya ta zira a jikinta, kai tsaye wurin madubin ta koma ta yi wa jikinta barin turaruka masu mugun ƙamshi. Nan take kowane lungu da sako na ɗakin ya hargitse da wani fitinannen ƙamshi mai narkar da zuciya. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta fice daga ɗakin zuwa falo. Wata news channel ta kamo tana kallo. Daga baya kuma ta mai da hankalinta akan wayarta. "Barka da fitowa Kuzim, ya ƙarfin jikin naki?" cewar Mardiya da ta fito daga kicin. Ba tare da Kuzim ta ɗago ta kalle ta ba ta ce, "Yawwa, alhamdulillah." Dan murmushi Mardiya ta yi, dan ita har ga Allah Kuzim da halayenta na matuƙar burge ta. Tunda take bai taba ganin mutum mai irin halayen Kuzim ba, barin ma wurin izzarta, nutsuwa da kuma kamalarta. Komai nata daban yake. Babban abin da ke ƙara burge ta da Kuzim, sanin darajar ɗan adam. Duk da tana da tarin dukiya, amma bai sanya ta wulaƙanta mutane ba. "Allah ya ƙara miki lafiya mai ɗorewa tare da amfani." Sai a lokacin ne Kuzim ta dakatar da dannawar da take yi tare da ɗagowa ta kai dubanta zuwa gare ta. Fuskar ta a sake ta ce, "Amin Mardiya, na gode sosai." Cike da girmamawa Mardiya ta ce, "Ko za a kawo miki wani abu?" Dan shiru Kuzim ta yi na 'yan sakanni kamar mai nazarin wani abu, sai kuma can ta gyaɗa mata kai a hankali tare da faɗin, "Ki kawo min ruwan Lipton kawai." "Okay, to shikenan," Mardiya ta faɗa. Daga haka ta koma kicin ɗin. Bayan kamar minti 5 zuwa 6 ta dawo hannunta ɗauke da wani matsakaicin kyakkyawan silver tray wanda ta ɗauro flask da mug a kansa. A nitse ta ajiye tray ɗin akan crystal table a gaban Kuzim. Kana ta fara tsiyaya mata Lipton a cikin mug ɗin. Nan take falon ya gauraye da daddaɗan ƙamshin ganyen na'ana'a wanda ya ji haɗin kayan yaji da na ƙamshi. Ta ce, "Na gode," Kuzim ta faɗa wa Mardiya bayan ta gama tsiyaya mata Lipton ɗin. Murmushi kawai ta yi mata tare da barin wurin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba.